أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya mun ce yau za mu yi karatunmu na ƙarshe akan sola ko kuma panel na sola. Yau za mu yi practical a aikace akan abin da ya shafi sola. Za mu kawo shi kowa ya kalla. Za mu yi haɗi kala biyu da muka faɗa. Akwai haɗi na parallel da kuma na series. Duka za mu zo mu yi. Nan muka ce haɗawa ga allon sola, allon sola biyu, allon sola uku, ko ma allon sola nawa ne, yana da igiya biyu, plus minus, plus minus. Duk lokacin da ka zo, ga igiya ja, nan ma igiya ja, nan ma igiya ja, nan ma igiya ja, ga kuma igiya baki. Idan aka ce parallel, ka kamo igiya ja da ja ka haɗa, baki da baki ka haɗa, shi ake cewa parallel, parallel, parallel. To za mu haɗa mu gani yanzu a kayan wuta ana yi. Duk lokacin da misali in aka ce wannan solan duka 20 watt, nan ma 20 watt, nan ma 20, nan ma 20. Ni kuma ina da ƙanana ƙanana 20 guda huɗu. Ni kuma ina son abin da zan yi caji ko wutan da nake nema 80 watt ne. Ni kuma ba da sola guda ɗaya 80, kuma ba da kuɗin saya, sai dai ina da ƙanana guda huɗu duka 20 20 20. Ni kuma wutan da nake so, wannan misali mukaddara kowanne yana cire mana 1 amp, 1 amp. Idan ka haɗa 1 1 1 1 ya zama 4 amp. Idan watt ɗinsu kuma ka haɗa zai baka 80 watt. Ni ina buƙatan 80 watt, kuma ina buƙatan 4 amp don in yi amfani. Sai dai sola na kowanne yana da 20 watt, ƙanana nake da shi 20 watt, kuma kowanne amp nasa guda ɗaya ne, 1 amp, 1 amp, nan ma 1 amp, nan ma 1 amp, nan ma 1 amp. Watt kuma ina da 20 20 watt guda huɗu. Ni kuma an ce in je in sayi 80 watt guda ɗaya mai 4 amp, akwai tsada ko ba da kuɗi, sai in zo in yi parallel. In dai na iya kayan wuta, sai in ce bari in zo in haɗa abin parallel. To ya ne parallel? Sai in kamo wannan jan waya ɗin zo in haɗa da na wannan, in kamo wannan shi ma zo in haɗa da na wannan, in kamo wannan ɗin sai in zo in haɗa da wannan. Wayansa ja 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 mai plus duka huɗu, sai in zo in haɗa shi a waje ɗayan cire. Sai in zo kan baki, sai in kamo wayansa baki in zo in haɗa da wannan bakin, wannan shi ma in haɗa da wannan bakin, wannan shi ma in haɗa da wannan. In na zo nan wajen, gashi nan yanzu mun samu nan minus, nan kuma mun samu plus. Wannan shi ake cewa parallel. Ina da sola ƙanana guda huɗu, kowanne ɗaya yana da watt 20 20, amma amp ɗaya. Ni kuma abin da nake so in yi amfani da shin, ina buƙatan nawa? Ina buƙatan watt 80, amp 4 nake buƙata. Ina so in yi cajin wani batir ko ina so ya bani wuta a gida, watt 80 nake so, amp 4. Sola na kuma ƙanana ne duka watt 20 20, amp ɗaya ɗaya, sai in yi parallel. Wannan shine parallel. Gashi mun zo mun haɗa parallel. Yanzu sai mu zo ga batir ɗina a nan, ga kansa, ga minus. Idan ka kawo kowane sola yana da igiya biyu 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 guda takwas, amma sai ka haɗa su waje ɗaya, waje ɗaya, ja ja ja, duk za ka haɗa waje ɗaya zama igiya ɗaya. Baki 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 ka haɗa waje ɗaya sai ya zama igiya ɗaya. Shikenan, sai ka zo ka ɗauki igiyan nasu, shikenan ka sa akan batir naka. Shikenan, ja akan ja, baki akan baki, shikenan magana ya ƙare. Yanzu wutan da sola mai panel mai watt 80, amp 4 zai bani, shine wayannan guda huɗu ƙananan za su bani. Abin da wannan shi kaɗai zai bani shine ƙananan nan za su bani. Shi ake cewa parallel, shi ake cewa parallel. Yanzu shi za mu gwada.
Gashi nan yanzu solan mu duka gashi nan, ina da panel guda ɗaya. Wannan me muka ce? Watt 20. Wannan ma guda ɗaya, watt 20. Wannan ma guda ɗaya, watt 20. Ko da yake ban dawo da ɗayan ba, yanzu guda uku za mu gwada da guda uku. Watt 20, 20, 20 ya zama watt nawa? Watt 60. Amp kuma kowanne amp ɗaɗɗaya, muna da amp uku. Yanzu guda ukun nan idan na haɗa, shikenan zan samu watt 60 da kuma amp 3. Watt 60 da amp 3. Tashi ka zo. Yanzu ya za a yi? Ka tsaya ta gefen nan. Yanzu kamar yadda muka faɗa, kowane sola yana da igiya biyu. In kaga ko da an yi jone-jone, mai gyara zai nuna ma wanda na ɗaurin nan shine menene? Ja, nan baki. Shikenan sai in kamo ɗaya, riƙe wannan. Shi ma gashi nan yana da igiya nawa? Yana da igiya biyu. Ga igiya ja inda muka ɗaure, ga baki. Kamar yadda na faɗa a can, sai mu kawo ja-ja guda biyu, ga ja, ga ja, sai in zo in ɗaure su a waje ɗaya. Sai in kawo baki-baki guda biyu, sai in kawo baki-baki guda biyu. Yanzu ya zama allo ɗaya. Na ukun ma sai in kawo, har yanzu bai ishe ni ba wutan, sai in ɗaura wannan. Rike mai kyau mana. Shi ma haka. Yanzu muna da shi ma ga ja ga baki, shi ma sai in zo in ce to bari mu ɗauko jansa mu zo mu sa a nan. Yanzu mun haɗa ja guda uku, mun haɗa baki ma guda uku. Yanzu shikenan sola guda uku nan duka ya zama ɗaya, amma amp nasa fa, amp ɗaya, amp biyu, amp uku. Watt 20 20 so uku. A maths an yi 20 times 20 is equal to 60. Amp kuma 1 1 1 guda uku ya zama 3 amp. Yanzu hakan nan gashi jaja guda uku, baki baki guda uku, sai mu je mu ɗaura kan panel namu. Sai mu je mu ɗaura kan me? Mu je mu ɗaura kan batir kai. Idan kuma direct za mu yi amfani ma, za mu je mu yi amfani direct. Misali yanzu duk da a inuwa muke, duk da a inuwa muke, idan muka yi haka, misali za ku ga cewa abin da zai bayar, za mu fita rana mu je mu gwada a rana mu gani. Ma'ana dai abin muke so mu nuna a aikace, sai mun fita rana. Yanzu wannan me, gashi nan yadda muka hada. Har yanzu in na ce bai ba, duk da wannan gwada zan yi, amma ba zai yi ba, dan karfin su daban ne. Sai ka nemo masu ƙarfi ɗaya. Ga panel ɗaya amma 10 watt, sai in hada shi ma. Dan mu ce 80 muke so mu hada, watt 80. Amma yanzu na watt 10 ne wannan. Sai in kawo jansa, sai in ɗaura kan nan. Sai in kawo bakinsa in ɗaura kan nan. Yanzu sai in ɗauko baki a nan, sai in ɗauko ja a nan, sai in je in ɗaura kan batir kamar yadda muka yi nan. Shi ake cewa me? Parallel connection, parallel connection, parallel connection. At-tawsil ala tawazi, at-tawsil ala tawazi, ala tawazi, parallel. Yanzu nan sai ya zama watt 20, watt 40, watt 60, watt 70. Amp ɗaya, amp biyu, amp uku da rabi. Yanzu muna da watt 70, amp 3 da rabi. Kaje. Wannan shine menene muka ce haɗa sola irin wannan haɗawan. Duk kai ma za mu bar maka panel biyu za mu bari don kada a baka da yawa ka je ka yi wannan. Idan guda biyu ne ma haka za ka yi. Kawai sai ka kama jan wannan da jan wannan ka haɗa, ka kama bakin wannan da bakin wannan ka haɗa, shikenan ka samu watt 40, amp 2. Wannan shine duk lokacin da kai irin wannan haɗawan da muka faɗa yanzu, za ka ƙara wa amp ake ƙara ƙarfin jurewa. Kamar batir ɗin tocila. Duk lokacin da ake da batir, bari mu gwada da ko batir ƙanana. Muna da batir guda biyu. Kowane batir ɗin nan yanzu na remote ne, na tocila, in dai ƙananan batir ne, ko har ma wancan yana da menene, amp ɗaya yake da shi, yana da voltage 1.5. Kowane batir da irin wannan na remote ɗin micro, da wancan na tsakiya mini, da wancan babban, duka voltage nasu 1.5.
Amma amp nasu ne yake bambanta. To yanzu wannan ka kun ga ga plus ga minus. In na sa batir guda ɗaya nan a MP3 ko a wani abu ko a tocila, yana aiki, amma sai dai baya daɗewa. Ko za ki yi ɗinkin fula ko za ki yi wani abu, baya daɗewa. Sai ki nemo batir ɗaya ki sa, ya ce parallel, sai ki ɗaure batir ɗin haka, ko gam za ki sa, sai ki nemo ki haɗa kan nan, ko ma da me za ki haɗa, da waya mai kyau, nan ma ka haɗa. In ka je ka jona, inda wannan yana yin awa 1, in kai parallel zai baka awa 2. Inda wannan amp ɗaya ne, da kai haka ya zama amp 2, ma'ana daɗewan ya ƙaru. In ina so har yanzu sai in kawo ɗayan haɗa kai da kai kamar yadda muka yi nan, sai ya zama amp 3, awa 3. In na ƙara ɗaya, awa 4. In na ƙara ɗaya, awa 5. Yanzu wannan ƙarfin jurewa ne kawai, daɗewa yake ƙara, baya ƙara ƙarfin aiki. To in ina so in ƙara, misali tocila na yana aiki da batir ɗaya, amma kuma bai da haske sosai. Yanzu ina so ba daɗewa ba ne, haske nake so ya ƙaru, haske. Batir ɗaya ne, sai in haɗa batir biyu. Yanzu wannan ya zama mai series, wanda nan gaba za mu yi. Yanzu nan voltage ɗin nan, wannan 1.5, wannan 1.5, za ku ga kowa zan bar masa a kwalin nan, kowa zai gani 1.5 volt, nan ma 1.5 volt. In kai haka ya zama 3 volt. Yanzu zai haske sosai, amma fa in kai wasa haske in yayi yawa, wata ran zai ƙone, globe ɗin zai ƙone ko LED ɗin zai ƙone. In dai haka shi kaɗai ne haskensa kaɗan. Yanzu ka ce ina so in samu ƙarfin aiki, ina so aikin nasa na hasken ya ƙaru, sai ka ƙara ɗaya haka, ya zama 3 volt. In ka ƙara ɗaya haka ya zama 4.5. In ka ƙara ɗaya ya zama 6. In ka ƙara ɗaya 7 point. In ka ƙara ɗaya 9. In ka ga batir biyu, ko yaushe abin da yake da batir biyu 3 volt ne. Ko da caja za ka zo ka yi amfani, in ka sa batir 3 volt ya yi. In ka ga abin da yana aiki da batir 4, 6 volt ne. In ka ga abin yana aiki da batir 6, 9 volt ne. In ka ga abin yana aiki da batir 8, 12 volt ne. Ko batir ɗin mota za ka iya samar, ba matsala, in dai ya kai batir 8. To haka wannan yanzu shine abin da muka gwada alat tawali, alat tawazi, alat tawazi. An haɗa plus da plus, minus da minus. To bari mu shiga wannan shi ma sai mu yi mu fita rana. Nan kuma series, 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 haɗawa na me? Na series. Shi kuma sai mu kawo misali sola ɗaya, sola biyu, sola uku. Ko tsakaninsu ya yi abin nan. Sola biyu, sola uku. Kowane sola yana da, kowane panel yana da watt. Misali yana da 20 watt, 20 watt, 20 watt, amma amp ɗaya, amp ɗaya, amp ɗaya, so uku. Ni kuma yanzu ina da batir. Yawwa, abu mai muhimmanci, batir ɗina a nan wajen, batir ɗina mai 12 volt, kamar batir ɗin mota ko batir ɗin Keke NAPEP ko batir ɗin wani abu. To asali allon sola guda ɗaya ake sa masa. Allon sola guda ɗaya ne ƙarfinsa. In ka haɗa allon sola guda biyu zai zama 24, zai ɓata batir. Yanzu 12 volt, kowane allon sola ɗaya a nan 12 volt ne. In ka je ka ɗaura wannan, kamar kawai direct na ɗauki biyun nan na ɗaura, na sake ɗaukan wannan ma na ɗaura, wannan ma na ɗaura, kawai dai zai min caji da wuri ne. Inda a ce allo ɗayan nan sai ya yi awa 5 yake yin full ɗin batir ɗin nan, in ya zama allo biyu shikenan ya zama awa 2 da rabi. In ya zama allon nan ya zama me? Awa 1 da wani abu. In ka ƙara wannan, ba mamaki a wasu mintuna. Kowane batir yawanci ana yin full cajin sa awa 8 na yawanci. To da ina da panel ɗaya, kullum in na sa yana yin awa 8 kafin ya yi full. Idan ka mayar da shi biyu kamar haka, sai ya zama me? A awa 4 zai ma full. Idan ka mayar da shi haka, shikenan me? A awa 2 zai ma full. In ka ƙara wannan, kaga kowanne yanzu ya riga ya ƙaru, a cikin awa 1 ma zai cika ma batir ɗin nan. Yanzu amfanin haka. To yanzu ni kuma ina da sola mai watt 20, amp ɗaɗɗaya, sai dai ina da batir. Batir ɗin na kuma 24 volt, 24 volt. Misali a ce yana da amp 100, 24 volt, 100 amp. Irin batir na su DAF, batir ɗin babban mota shine yake da wannan abin nan ɗin. To ni kuma yanzu ga sola na, allon sola na guda nawa? Guda uku. Idan na je na kawo batir ɗin nan, da a batir ɗin nan ne guda ɗaya ma zai yi. To amma yanzu fa Mai 20 watt 12 volt sai na ɗauko, shikenan, na zo na jona. Sai na ɗauko menene wannan ma na zo na sa a kan nan. Ko zai yi shekara 1000 ba zai caji ba. Saboda me? Nan 24 volt, wannan kuma kowanne 12 volt ne. Irin wannan duk 12 volt ne. In na zo na ɗaura batir 24 ba zai aiki ba. Ko shekara 1000 zai yi, ba zai yi ba. Ya zan yi? Sai a ce to shikenan, ka san abin da za a yi, ka yi haɗawan series, series connection. Shi kuma ya ake yi? Sai in ɗauko ja na nan wajen, ja na nan, sai in zo in haɗa da baƙin nan. Sai in ɗauko baƙin a nan wajen, baƙin nan wajen, sai in zo in haɗa da jan nan. Shikenan, yanzu ina gwada shi ma zai ban 24. Yanzu mun haɗa shi kenan series, jan wannan da baƙin wannan, jan wannan da baƙin wannan. Shikenan, sai ka ɗauko waya guda biyu a nan, sai ka zo ka sa a nan. Wannan kuma sai ka ɗauko shi ma ka zo ka sa a nan. Shikenan, yanzu ka haɗa series 24. Nan jan wannan ka zo ka haɗa da baƙin wannan, jan wannan ka haɗa da baƙin wannan, ya zama menene? Series connection, ya zama 24 24. Ina ɗaura shi kenan zai caji, sai dai a ce zai daɗe kafin ya cika. Nan amp ɗaya ne, yanzu nan amp bai ƙaru ba, har yanzu amp ɗaya ɗin ne. Voltage aka ƙara, an ƙara ƙarfin aiki, ba ƙara ƙarfin jurewa ba. Voltage ɗin ya zama 24, amp ɗin har yanzu ɗaya ne. Nan fa voltage ɗin har yanzu iri ɗaya ne, 12 ɗin ne, amma kuma amp ɗin ya zama 4. Nan fa voltage ɗin ya zama 24, amma voltage ɗin ya zama 24, amp ɗin har yanzu guda ɗaya ne. Nan fa amp ɗin ya zama 4, voltage ɗin har yanzu guda 12 ne. Nan ku duba, voltage muka ƙara. Duk lokacin da kai irin wannan haɗawan series, kana ƙara voltage ne, kamar yadda muka faɗa. Yanzu in kai haka, ka ƙara voltage ɗin ya zama 3, 1.5, 1.5, 3. Idan kai haka fa, 1.5, 1.5, irin su na da. To me ka ƙara? Ka ƙara amp, ƙarfin jurewa. Amma in kai haka fa, ƙarfin aiki. In kai haka fa, ƙarfin jurewa. In ka ga batir tocila mai batir biyu, sai ka ga haskensa ya fi yawa. In ka ga mai uku, hasken ya fi. In ka ga huɗu, ƙarfin aiki. In kuma ka ga tocilan da aka haɗa batir nasa haka haka, ko ba haske yana daɗewa. To wannan shine menene? Series connection. Alat tawali, alat tawali. Nan fa alat tawazi, alat tawazi, alat tawali. Parallel series, parallel series. To yanzu abin da muka yi kenan, in mun fita rana za ku gani. Yanzu wannan batir ma haka ake haɗawa. Don haka yanzu za mu kawo batira biyu, shi ma ka gani a gani. Za mu fita rana, mun nuna na sola, sai mu je mu yi a aikace. Ga batir namu ɗaya, yana da voltage nawa? Voltage 12 muka ce. Kowane ɗaya voltage 12, amp 12. Sai na ga ina da keke misali, keke na ko irin keken yara ba a so ya yi gudu sosai, da batir ɗaya yake aiki, yana tafiya da voltage a batir ɗaya voltage 12. Sai na gani nake so na hau yanzu, ba yaro ba ne, to zan ƙara mar gudu, sai in zamar da shi 24. Sai in kamo jan wannan, baƙin wannan, gashi kuna ganin baƙi, sai in kawo shi in haɗa da baƙin wannan. Yanzu misali muka ce duk lokacin da ka kalli nan wajen, waje shine baƙi, ciki shine ja. To yanzu misali za mu kama wannan, nan ja ne, mu zo mu haɗa da baƙin nan. Idan muka sa abin nan ɗaya a nan muka sa muka auna, zai ba da 24. Sai mun fita za mu nuna. A taƙaice, idan ka haɗa baƙin batir ɗin nan, minus kenan, ka zo ka haɗa shi da plus ɗin nan, ya zama 24. Yanzu ina ɗaura keken ko ni ma zan hau, zai gudu. Saboda me? Ya zama 24. Amma in na yi haka fa, na kawo jaja guda biyun nan na haɗa, sai na ɗauko baƙi guda biyu na haɗa, har yanzu 12 ne, gudunsa irinsa na da, amma zai daɗe. Da misali in na je Bulumkutu in na dawo, batir ɗin zai ƙare misali. Yanzu sai in je Bulumkutu in zo, in je in dawo, don saboda na haɗa shi parallel. Amma in gudu nake so in ƙara fa, batir ɗin zan ƙara irin menene? Haɗawa na series. Sai mu zo gashi nan wajen ma za ku ga na haɗa batir, kowane ɗaya muka ce 12 volt, a kowane ɗaya 3 volt, 3 volt, uku, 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 guda huɗu zai baka 12. Nan ma uku, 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 huɗu zai baka 12. Ga jansa, ga baƙinsa. In yayi full kuma zai iya zama ko har 14. Sai mu zo yanzu abin da za mu gani a aikace. Zo.
Idan muka ga, riƙe wannan haka yadda za su gani. Ga baki, ga bakin igiya sai mu sa, ga jan igiya sai mu sa. Yanzu ku dubi voltage ɗin, ka juya ta can, ka juya kyamaran ya gani mana. Zai baka menene? Zai baka 14 in dai bai taba ba. Ya yi menene? Full kenan, zai bada 14. Kowa ya gani, juya kowa ya gani. Zai bada 14 volt. Saboda me? Batir ɗin 12 ne, in yayi full zai zama 14, har ma 14.80, 14.80. To yanzu in muna so mu zamar da shi 24 ko kuma 30, sai mu yi me? Alal tawali da muka faɗa. Sai in kawo jan wannan in haɗa da bakin wannan. Yanzu za mu ƙara masa ƙarfi kenan, ƙarfin aiki, ba amp za mu ƙara ba. Sai nawa zai rage? Bakin wannan da bakin wannan. Yanzu ba zai yi ma auna shi a mai 20 ba, sai na mayar da shi mai 200, don saboda yanzu an ƙara ya wuce 20. Sai in kawo in ɗaura bakin nan, in ɗaura nan. Ku duba, zai bada 28. 12, 14 guda biyu, juya ya gani. 14 guda biyu zai bada 28. Zai bada nawa? 28. Wannan ma 14, wannan ma 14, saboda mun yi series zai bada 28, zai bada 28. Kowa ya gani wani irin haɗawa ne wannan muka yi. Muka ce ja za ka haɗa da baki irin na ƙasan nan. In ka haɗa ja da baki, idan ka bar biyu nan yanzu ka ƙara, da a ce in na sa wannan guda ɗayan, idan na sa a rediyo na zai aiki ko a kwamfuta, in na irin wannan haɗa sai dai in ƙona abin. Amma da zan haɗa haka baki da baki, yanzu shine menene? Parallel. Baki da baki parallel. Yanzu wannan me? Ba abin da zan ƙona. Yanzu in ka auna, auna mu gani. In ka auna har yanzu zai baka 12. In ka auna har yanzu zai baka, zan ka riƙe mana. Har yanzu zai baka gashi nan 14 ɗin, 14.2 volt, 14. Saboda me? Mun haɗa shi parallel. Har yanzu 14 ne, har yanzu 14. Amma me muka ƙara? Yanzu hakan nan zai daɗe. Idan gulob ka sa zai daɗe. Amma in kai irin wannan haɗawan, ka ɗauko gulob mai 12 ka sa, zai ƙona. In kai irin wannan haɗawan fa ba zai ƙona ba, zai daɗe. Wannan shine parallel, ja da ja, baki da baki. Series kuma fa baki da ja. Parallel fa ja da ja, baki da baki. Je ka zauna. A taƙaice wannan shine abin da muka yi a blackboard. Za mu fita rana yanzu, sai mu je mu nuna muku solan a aikace. In ka haɗa, sai mu bari kayan nan nan gaba kowa duk abin da muka yi ko abin da muke so kai duk suna cikin nan. Kai za ka je ka ɗauka ka yi. Abu ɗaya da jiya ba mu bayyana ba, ko kuma mun kawo wancan mai 500, gashi nan wannan 1000 watt. Inverter nan menene? 1000 watt. Gashi nan DC 12 volt to AC 230 volt. Ya ce maka watt 1000 yake karfinsa. DC ne kuma 12 volt in ya shiga 2 sai ya zama AC 230 volt. 1000 watt DC to AC power inverter zai mayar maka ƙarfin wutan na DC ya mayar AC. Nan muka ce input ja. Yanzu gashi nan da yake kan ya tsinke sai na ɗaure kamar yadda na faɗa ma. Gashi wajen kato ne kuma na ɗaure, za ka ɗaura kan ja, nan kuma sai ka sa kan batir baki, input kenan, 12 volt ya shiga. Ta nan kuma kana kunnawa, gashi nan kana kunnawa sai ya nuna ma power ya kawo wuta. Kana soka nan wajen sai baka wutan NEPA 230 zuwa 220 zuwa 230 daidai. Wannan inverter mai watt 1000, amma kar ka yadda ka ɗaura masa abin da ya kai watt 1000. Ka ɗaura masa 600, 650, 700 ya isa. Kar ya wuce 600 ma in so samu ne. Sannan akwai abu ɗaya wanda jiya ba mu samu mun faɗa ba. Yauwa, a cikin inverter A cikin inverter akwai inverter mai tsada wanda ya fi wannan tsada ko kuma na zamani, ba ruwansa da negative ko positive. Barna. Ba ruwansa da negative ko positive. Duk inda ka ɗaura ba ruwansa, ba zai ƙone ba. Za a ce ma polarity protection za a rubuta a jiki. Da zan kawo wajen ja in ɗaura baki normal, in na canza, duk yadda na canza ba zai ƙone ba, amma wannan zai ƙone.
Wannan bai da polarity protection, bai da kariya. Don haka in ka je ka kona, za ka biya. Duk abin da na faɗa ma in ka ƙi yi. Yanzu ga abin caji, amma sai ku ga batir ake sawa, sai ka ga ba baki ba ja. Me yasa aka yi haka? Duk ɗaya ne kasa. Ga kwalinsa, za a ce ma DC charger. Za ka yi cajin wayanka mobile, za ka yi cajin wayanka. Input za ka samar wuta 12 volt ko kuma 24. Output zai baka 200, 2100 milliamp hour. Sannan kuma zai ma cajin waya yadda kake so. Yawa, a nan gashi nan a ƙasa suka ce menene? Long time phone time, longing the phone time. Abu na biyu suka ce automatic and fast charging, zai ma caji da wuri. Na uku sai suka ce short circuit and overload protection. Menene short circuit? Za ka hada ko igiyan ya haɗu, ba zai ƙone ba. Misali, in muka sa ja a nan, muka sa baki a nan, za ka ga zai kunna. Wannan daidai kenan, sawa na asali. Da zan juya ba zai ƙone ba, ba ruwan shi. Ko na juya ba zai ƙone ba, akwai protection. Dan haka ne ba a sa baki da ja ba. Da ya kamata a ce ɗaya baki ɗaya ja, suka sa duk iri ɗaya. Ba ruwanka, ko ta ina ka sa zai aiki, yana da kariya. Ko ta ina ka sa ba ruwan shi, zai aiki. Duk ruwan da aka ce ma akwai protection, za ka yi ta ko ina wannan. Saboda haka in za ka yi cajin waya kawai, in kana da batir sai ka je ka sa. Gashi nan ma 12 volt ne. Shi da batir ɗin mota duk ƙarfin su ɗaya ta wajen ƙarfin me, ƙarfin aiki, amma ƙarfin jurewa ba za ma ka hada su ba. Ina sawa zai kunna mun 12 volt. Gashi nan kuma koda ya hadu ba abin da zai masa, saboda akwai mai kariya. Amma ba ce ka je ka hada ba, in wani abu ya lalace za ka gane kuskuren ka. Haka wannan abin da ba mu bayyana ba, inverter nan, in za ka sa ka mayar da hankali, bai da kariya, bai da protection. In za ka sa, gashi nan, nan wayan nan, nan wajen baki, nan wajen wayan ja, kar ka yadda ka yi kuskure. In ya kawo ja nan ya ce fault, ma'ana akwai kuskure, ko batir ɗin low ne ko wani abu. Don haka ka sake gyara. Yawa, ko contact bai zauna ba, wata ran ka sa akwai kashin batir a nan wajen, za ku ga irin tsatsa tsatsan nan, in bai zauna mai kyau ba, ba zai ma abin da kake so ba. Amma yanzu gashi, saboda me? Wata in contact bai zauna mai kyau ba, sai ka cire ka sake sa. In waya ne bai haɗu mai kyau ba, ka ɗaure mai kyau. In wayan yana rawa, don mun ce DC shi baya me, baya kona mutum, a baya jan mutum. Sannan wannan ma in ka zo ka auna ka ga bai baka batir ɗin daidai ba, to ba mamaki wani ya kauce. In dai bai baka 12 ko 14 ɗin ba, sai ka duba anya kan ya zauna mai kyau, musamman wajen da ba spring ɗin, ka tabbatar ka tura ya zauna mai kyau. Duk abin da muka faɗa ko muka nuna suna cikin kwalin nan. Ka tabbatar kuma ka cire kowanne. In ana wani yana yi, an baka dama kai ma. Mutum bibbiyu za mu ba, class 7 za su fara. Mutum bibbiyu ko wace rana, mutum biyu, safe da yamma, safe da yamma, mutum biyu. Za ku zo ku cire kayan nan, ku gwada duk abin da kuka ga dama. In ka iya, ba dole ba ne. In baka iya ba, ka zo ka yi, sauran sai dai su gani. Duk wanda ya taba zan yi magani sa. Mutum biyu. Idan maza suka gama, za a koma kan mata. Duk kayan nan kana da dama ka cire. In ka gama, ka sa irin yadda na saka. Kar ka yadda ka sa batir ɗin nan kwalin ya ƙone, kwalin ya barke. Kayan da ba nauyi ka sa. Batiran nan kuma ka tabbatar ka bar su a waje. A cikin nan akwai gam. Idan ka gama, abin da kana ganin zai haɗu, bakin sola, wayan sola, ka ɗauki gam ka ɗan tsinka ka sa a baki ɗayan na batir. Sola ma wayansa biyun, ka tsinki gam ɗaya ka sa a bakin ɗayan, kar ya haɗu. Short circuit yana kashe abin da yanzu da yana haɗuwa zai ɓata batir ɗin. Don haka duka in ka gama, kowa ya tsinki gam kaɗan, ba da yawa ba, ka sa a ɓangaren igiya ɗayan. Wannan kayan da yake cikin nan kuma, kowa in ya gwada, haka nake so ya ajiye. Kowa in ya gwada, yanzu gashi nan mun ce wannan 3 volt ne, 3 volt ne. Ta yaya za ka gane negative da positive? Ko negative positive din wajen akwai wani tsago kaɗan a hannun nan, wani fuji kaɗan. Gashi nan mun riga mun sa. Wannan batir ɗin 3 volt ne shi ma, amma mun haɗa parallel saboda ya daɗe. Saboda haka sai ka samu nan koyaushe shine kai, nan koyaushe shine kai, ko da ba rubuta ma ba. Nan kuma shine plus, nan minus kai. Don haka sai ka sa ja a nan wajen bakin nan. Shi ma DC gashi 3 volt ya kunnu. Wannan ma 3 volt ne. In ya wuce 3 volt zai ƙone. Kar ya wuce 5. In ya wuce 5 zai ƙone. Kowa zai gwada. Nan ma gashi nan ga ja, za ka ɗauko wannan. Idan ka zo kai, gashi nan kala biyu muka yi ma wannan.
Sannan wayannan ƙananan da jiya muka faɗa duk za ka iya gwadawa. Mun ce kafa dogo, dogon kafa shine menene? Shine ja. Don haka sai mu sa shi a ɓangaren nan. Sannan bakin kafa a nan. Wannan yawwa, gashi wannan abin da na faɗa, kafansu kusan ɗaya. Sai ka lura mai kai ƙarami ɗin koyaushe shine ja, shi za ka sa a nan. Mai kai ƙarami koyaushe shine ja, mai babban kai shine baki. Gashi nan ya kunna. Batir ɗin ba wuta sosai, amma gashi ya kunna. Duk akwai ƙanana ƙananan nan a cikin mun saka, duk ka gwada. Sannan abin da jiya ba mu yi ba, abu guda ɗaya, batir ɗin nan kowa in ya gama ya tabbatar ya sa da wayan nan a cikin nan. Sai kuma wannan ɗan ƙaramin shi ma 12 volt ne. In kana so ka haɗa wani abu, za ka ga akwai minus a jiki, akwai plus. Kamar yadda hankali a ƙarƙashin in ka duba akwai minus da plus. To wajen plus ɗin, gashi nan plus a gefen nan, sai ka sa. Wajen minus kuma sai ka sa shi ma 12 volt. Za ku ga me 12 inda yake yalkin nan, sai ka duba wajen plus ka sa jan waya, wajen minus ka sa, kar ka yadda ya taba. Wannan ma menene? 12, jiya ba mu nuna ba. Gam ɗin shi ma yana cikin nan. Wannan batir ɗin kullum haka, duk wanda zai gwada in ya gwada. Yawa mita mun riga mun nuna ma, in dai abin mu yana da ƙasa da voltage 20 ne zaka auna, ka aje shi a 20. In dai abin da zaka auna ɗin, kafin mu zo electronic mu kare ma komai, a 20 zaka aje. In abin ya wuce 20 kuma na DC ne, sai ka kai 200. In dai abin ya wuce 20, ka kai 200. In bai wuce 20 ba, ka bar shi akan 20. Idan kuma za ka auna abin NEPA na AC fa, ga tambarinsa muka ce ka kawo kan 750, dan abin da za ka auna a nan ya wuce 200, don haka ka kawo kan 750. Kar ka wuce abu biyun nan, DC da AC. In na ga mitan nan ya ƙone, ka je wani waje. In na gane, in ban gane ba, duk kuma zan yi maganin ku, zan ɗaura muku dokan abin da mutum ɗaya ya yi ɗin. DC akan 20 za ka auna, in abin ya wuce 20 ka kawo kan 200. AC direct 750 in dai wutan NEPA za ka auna. Kamar yadda muka faɗa, yanzu ma lokacin sallah gashi yayi, ba dama mu fita rana, za mu haƙura. An jima da yamma ana tashi direct a rana za a tsaya, sai mu ɗauki ɗayan direct, sa mu nuna muku solan, mu sa komai. In ka gani magana ya ƙare. Gobe ba wani sauran karatu. Da safe ana tashi, 12 ana tashi. Mutanen class 7 manya wanda da suka taɓa yi za su fara ɗauka, mutum biyu za su shiga cikin can inda ba komai, su je su aje, su yi duk abin da za su yi, akwai rana a wajen, su gama. In suka gama, safe da yamma mutum biyu, da rayan abin nan, gobe ma safe da yamma mutum biyu. In kun ga dama, da safe mutum ɗaya, da yamma mutum ɗaya, gobe ma da safe ɗaya ko yamma ɗaya, ko ku haɗu ku yi duk a gare ku. Kwana ɗaɗɗaya muna so mu gama, mu shiga electronic da wuri. Kwana ɗaɗɗaya haka za a gama. In maza suka gama, sai mata. In kallo za ka yi lokacin ba aje ka ba, baka cikin karatu, za ka je ka kalla. In baka iya ba, ka je ka kalli na gaba da kai. Idan kana gamawa, za ka mayar da mitan nan a inda yake. Wayannan abubuwan da suke cikin nan na faɗa, in na ga kun canza, sai na fara akan monitor tukuna zan wuce kanku. Za mu je mu sa su a caji yanzu, su yi ɗan caji kaɗan kafin nan da, ko da yake kafin nan da an jima a zo a nuna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.